Maraba da kai. Allah na cewa kakka kuskura ka yanke kamna daga rahama Allah subhanahu wa ta'ala. To balle kai da kake sarmayi, shekara nawa ne duka kai kana saba ma Allah subhanahu wa ta'ala? Ashe yanzu in ka tuba, ka tuba cikin lokaci. Shi yasa ina kiran kaina, ina kira ga matasa wanda ake kallon sun sa kansu shaye-shaye, ko wanda ake kallon sun sa kansu cikin haraka mara kyau na karuwanci, ko wanda ake kallon sun sa kansu sace-sace, wallahi lokaci bai ƙure ba, ƙofar tuba buɗe take. Kenan mi su yi amfani da wannan dama su san samartaka da suke ciki. Wallahi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama, wai samartaka da ya baka ina ka ƙarar da ita? Bayan rayuwa sai Allah ya ce samartaka da na baka ina ka ƙarar da ita? Kuma Ibn Mas'ud ya ce annabi ya ce ƙahuwan mutum ba za su bushe ba wurin Allah subhanahu wata'ala sai ya amsa wannan tambayi. To sai dai wannan wurin kuma akwai wata dama wadda ya kamata a ce gwamnati ta yi aiki da ita tare da malumai. Da yawa daga cikin malumai su kuma sun ɗauka daga an ce wai in ya shiga shaye-shaye, wai in ya shiga sace-sace, wai in ta shiga harkar lalata, sun ɗauke alƙalami kansu, sun ce wancan kawai 'yan iska ne. Wanda kuma wannan ba daidai ba ne ba. Wannan 'yan iska in suka tuba suka shigo musulunci, wallahi aikin da za shi kai da ka taso tun farkon ustazin ba lallai ka yi shi ba, sabida su za su yi ne da gaske, za su iya mutuwa kan wannan kuma sun yarda su kashe kan wannan. Ka lura wanda ya tuba can da ya yi wata rayuwa mara kyau, in ya dawo ya gane gaskiya yana da riƙo da abun sama ga kai da ka taso da wannan abu. Shi yasa kaga sahaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da annabi ya zo ya tar da su Umar, su Ali, su Usman, su Hamza cikin hali makamancin haka. Wasunsu suna shaye-shaye, wasunsu sun ɗaga baki ma sun zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma kuma daga baya Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya gama yarda da su. Umar suna ƙwace, suna hoshi, suna jin duk wani wanda ya ce shi ya isa sai sun nuna mai bai isa ba, amma Allah ya fahimtar da su suka gane addini. Waye aikin shine babban malami annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa duk lokacin da banna ta yaɗu kan matasa ba ƙarhi ake yi ba a kashe wannan ɓannai. Shi yasa za ku ga ɓannar ba ta raguwa. Gwamnati in ta ce ta yi amfani da ƙarhinta wurin ta daƙile ɓanna, za ta dai amfani da ƙarhinta ta yi abin da take iyawa ne wallahi. Amma da an samu malumai su shiga cikin matasan nan su jawo su a jiki irin yadda annabi ya yi masahabban. Daga cikinsu akwai masu alloli, akwai masu bauta gumaka, amma da annabi ya jawo su a jiki ya nuna musu wannan da suke ba daidai ba ne ba, sun bari. Shi yasa a wannan wurin ma ina ƙara addu'a ga Malam Albani Zaria, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yi mishi rahama. Ya yi yawo a Nigeria, kai a Zaria akwai wurin da sarkin garin da ya biyo ya wuce ya ce wancan ba wanda ya isa ya dakatar da wannan ɓannar sai Allah. Allah shirya ya ce, ya ce abin ya hi ƙarhinsu, ya ce amma haka muka shigi matasan nan. Ya ce wata rana takanas nike ɗaukan moto in shiga wurin a duhu, ina zuwa su taso wanga da wuƙa wanga da kaza, duk sun shaye-shaye. Ya ce sai Allah ya sa wani ya gane, a Allah ga ta malam kai ne wa haka lahiya da ana ga ana ta karatu ne ba ku zuwa, muka ce kuma mun zo mu muku naku. Ya ce wallahi a Yola sun yi haka nan. Ya ce yanzu duk matasan sai suka koma ustazai. Ya ce daga cikinsu akwai wanda sun zamna suna karantarwa karatu, wasu su ne ladanai, wasu su ne limammai. Ya ce amma da muka zo mun ce wa'ancan 'yan iska ne shaye-shaye suke, da wace riba muke da su ne za su komawa suna bibiyar gidajenmu suna mun sata, su ne za su rinƙa tarbe mana hanya suna ƙwace, su ne za su rinƙa yin fashi, amma in aka shiga cikinsu sai a gyara su. Shi yasa ya kamata malumai su yi amfani da wannan damai, su je su ga gwamnati su shirya wani zama ita da su, ana ta matasa sun lalace, ya za a yi a shiga cikin wannan matasan a ceto masu cetuwa daga cikinsu. Wallahi da yawa sai sun bari wallahi.
Wanda ke buƙatar ya koma karatu, a sanya za a sa shi ya maida ya karatu. Wanda ya iya wata sana'a, a jawo shi a jiki, a sa shi cikin wannan. Mai yawanci wannan asali aikin malumai ne, ba aikin gwamnati ba ne ba. Sai in malumai sun kasa, gwamnati sai ta shigo ta yi nata. Mine ne? Akwai wani wuri inda bai shiguwa sai an tura iko sun je sun yi shara wurin. Mun gane? Ko kuma akwai wa'ansu wanda su dole dole ana buƙatar gwamnati sai ta kama su ta ɗarme da ƙarhin tsiya, sannan za a iya wannan aikin. Mun gane? To sannan amma kai tsaye yanzu ba ana fatiri ba, ana yin rafil, a mi ɓannar tana ragewa ko tana ƙaruwa? Tana ƙaruwa. Amma da malumai suna shiga cikinsu suna wa'azi, suna jawo su a jiki. Wani za ka ga wallahi abin da ya kashe shaye-shaye ba wani abu ne ba. Wata za ka ga arman dole ne aka ce za a mutu ta shiga karuwanci. To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wanda kuma dama ce wadda in ba a yi amfani da ita ba, banna za ta yi ta yaɗuwa cikin al'umma. Ya zo cikin littafin Min Wasayar Salafil Shabab, sahaba annan Muhammad sallam yake cewa mu sahabbai, annabi ya muna umarni in mun ga matasa lattijawa in suna zamne, ya ce mu tashi mu tarbo matasan nan, mu buɗa musu wuri su zamna cikin majalisar mu. Ya ce haka annabi ya mana umarni, ya ce saboda wannan matasan su ne za su zama magadanmu a bayanmu. Ya ce kuma duk al'umma da take so ta ga matasanta ya ƙasar da za ta kasancewa. Wannan na sha gaya muku wannan, duk mai son ya auna Nijar nan da shekara 20 30 ya za ta kasancewa, ya diba ga suwa ne matasa a Nijar yanzu. Wallahi in 'yan shaye-shaye sun yi yawa ko Nijar za a yaye mashaya ne, Allah kiyaye. In mutanen kirki suka yi yawa, za a yaye mutanen kirki. In mutanen banza suka yi yawa, to mutanen banza ne. Kenan wannan aiki ne wanda yake ya hau kan musamman su malumai karo na farko, sannan ita gwamnati. Amma matashi wanda ke jin ƙarfi ga jikin shi, in ka ce za ka amfani da ƙarfi ka haɗa shi wani abu da yake cewa za a kama ni ka kai ni in kasa in dawo kuma in ci gaba daga inda na tsaya, ba shi kenan ba. Ai suna ma yin haka nan da yawa daga cikinsu. To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Wanda kuma akwai alkhairai da yawa cikin mutum ya yi laihi ya tuba.